Rahmanir Rahim, Rumbun Ƙaya, kashi na 21. Turo ƙofar aka yi aka shigo, Adam ne ya ƙaraso da sauri ganin idon daɗin biyu. Kujerar da Aryan ya tashi daga kai ya zauna yana kallon daɗin cike da farin ciki. Juyawa Aryan yayi ya fice ya rufe musu ƙofa don baya son ganin abin da zai bata masa rai. Duk da ya yarda da soyayyar da Adam din yake yi wa daɗi, ganin yadda ya damu sosai akan rashin lafiyarsa, bai san wani a matsayin uba ba face daɗin, kuma shine kaɗai gatansa. Shi ma daɗin yana yi masa soyayya irin ta ɗa da mahaifi, yana ji da shi sosai. Ya ka fito? Yaya Nabila ta ce tana miƙewa daga watan da take zaune. Adam ne ya zo. Ban ga shigewarsa ba kuma ko lokacin muna waya da daɗin sa Amna ne. Eh, maybe bari na wuce, idan baban Rabi'un ya dawo sai ku yi maganar. Zan yi ƙoƙarin haɗa duk abubuwan da ya kamata na tafiyar. In haɗa kuma da sauran aikin. Oke, ni ma dai tafiyar zan yi. Naga dare ya fara yi. Ya ce to biyo ni sai mu tafi kawai. Oke, baban Rabi'un shi kaɗai zai kwana yau? Eh, ina jin tunda jikin da sauƙi ai. Ka je gida ka huta, ka yi bacci sosai please. Baccin ne ma ai baya yiwuwa ai, akwai ayyuka a gabana masu yawa shi yasa. Still dai ya kamata ka huta dai, ka yi tafiya yau, kana buƙatar hutu sosai. To zan gwada. Yau ya labarin Kamal? Muna magana a chat, yana sane ya ƙyale ni sanda nake matuƙar buƙatar sa. Yayi min daidai ai, da a ce kana da matarka da duk ba za ka yi wannan shiga damuwar ba. Yanzu haka da yadda ka gajin nan kana komawa za a tare ka a kula min da kai ai. Zan gudu sai gobe. Baka son gaskiya da ta sa dariya. Ina so mana. Kawai maganar ƙara min gajiya za ta yi ne, shi yasa ma kawai kika ji na ce haka. Yayi kyau. Ai shikenan akan wannan maganar ko? Ya ɗaga mata kansa. Haka muke son ji. Ya ɗaga mata kansa tare da cewa duk ma abin da kuke tunani akwai wani shiri da nake yi na musamman. Okay, to shikenan, yayi kyau. Ina fata dai akan wannan maganar ce. Ya kuma ɗaga mata kai. To Allah ya ba da sa'a ya taimaka. Amin, nagode, sai da safe. Ta ɗaga masa kai ya fice cikin takunsa mai cike da nutsuwa. Allah ya tallafi rayuwarka Aryan, ya haɗa ka da abokiyar zama mai son ka. Ta ɗaga hannu ta yi addu'a sannan ta koma ciki. Raihanatu bata tashi tunawa da saƙon Muhammad Muhammad ba sai da safe bayan ta yi karya. Tana kicin tana wanke kwanukan da aka bata, abin ya faɗo mata. Da sauri ta ɗaure hannuwan nata ta goge. Ta ɗauki wayar ta buɗe WhatsApp ɗin ta shiga can kan chat ɗinsa. Saura kaɗan wayar ta subuce daga hannunta ta faɗi ƙasa saboda abin da ta karanta. Ni kuma soyayya, ta furta tana sake kallon tsararren saƙon wanda ya tsaro da kalaman ƙoƙarin kafa kai. Ko kaɗan bata ji sansa a zuciyarta ba, hasali ma baya cikin jerin mazajen da take jin za ta iya zaman aure da su kwata-kwata. Ya tsaya dai a iya matsayin ƴan uwantakar, amma dai ina ba dai wannan ba. Bata shirya ba sai ta ƙara wayo da hankali. Rasa me za ta ce masa ta yi, ba za ta iya ce masa haka kai tsaye ba. Babu daɗi, duk tsiya wanda ya ce yana son ka yafi maƙiyin ka ai, ba kuma za ta iya amsa goron gayyatar soyayyar tasa ba. Dan ita gaba ɗaya ma abin ma gaba ɗaya ba abin da yake gabanta ba kenan. Kar ta je tana zaman zaman da ta haɗa bakinta a haɗa bikinta da na sahammanta. Ta fi so ta fara rakashewa a bikinsu daidai gwargwado kafin a fara maganar nata. Jinta take yi har lokacin yar ƙaramar yarinya ce ita, bata isa aure ba, dan bata san ta yadda za ta fara kula da garjejen saurayi a ce ita za ta masa komai ba. Ita din ba a wani daɗe sosai da sahammanta suka daina goya ta ba. Fita ta yi daga cikin chat ɗin ta yi nazarin me za ta ce masa sannan ta yi masa reply. Kar ta yi a take ta kwafsa. Cikin chat ɗin Aryan ta shiga kamar munafuka, dan dama tunda ta tashi take son buɗewa amma ta kasa. Murmushi kai ta tura masa hi a ƙasan hello ɗin da ya ce mata, sannan ta ɗora da waye a gaban saƙon. Tana sane ta yi hakan, ta ajiye wayar tana murmushi ta ci gaba da aikin da take yi. Sai da ta gama ta gyara kicin ɗin ta fito ta koma ɗaki ta zauna a saman gadonta sannan ta sake shiga WhatsApp ɗin. Blue tick ɗin da ta gani akan chat ɗin Aryan ya sa ta tabbatar ya karanta saƙon nata. Tafin ta ga yana yi. Ta yi baya ta kwanta akan filo tana jiran amsarsa. Jus da ya yi reply ya sauka a take ya kira wayar tata. Wani irin harbawa zuciyarta ta yi da ƙarfin gaske ganin shine yake kiranta. Ta ma rasa dalilin da yasa take jin hakan game da shi, duk da duk abubuwan da ya shafe shi ma haka take ji kamar ba za ta ɗaga ba, amma kuma ba ta da wannan ƙarfin zuciyar. Saka ta yi a kunnenta bayan ta ɗaga tare da cewa hello. Ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan ƙarfi ya tashi zaune daga kwanciyar da ya yi sannan ya ce baki da namba na ne? Na'am, eh ba ni da shi. Okay, to shikenan, baki saving ba ne ba kenan. Eh, to na fahimta, amma ina so ki gaya min me yasa? Kawai dai kawai kin ga ki saving ɗin namba ta, bana so na kira mutum ko na yi masa magana ya ce bai gane ba, kin gane ko? Okay, zan yi. Yauwa, haka ya kamata yi. Ya daren? Gwalalo idanuwa ta yi waje ta ma rasa me ma yake tambayar ta, ya daren ma yake tambayar ta. Lallai alhamdulillah ta ce da shi. To masha Allah, me yake yi yanzu? Babu komai, ki gaya mini gaskiya, bana son ƙarya. Ya faɗa kamar mai raɗa.
Kamewa ta yi a wajen cike da mamakin sa, ta ji shi sarai amma sai ta nuna bata ji me ya ce ba tare da cewa na'am, baki ji ni ba ne ba? Eh, ban ji ka ba, yaushe zaki dawo? Ina buƙatar ki a kusa. Ka manta kai ne kace na tafi, ba ka son sake gani na, ka tsane ni? Kinga, ya dakatar da ita da ƙarfi, please Raihana. Ya kamata ki san cewa na faɗi wannan abubuwan duk ba a cikin hankali na ba ne ba, duk abin da na faɗa ba har zuciyata ba ne ba. Na baki haƙuri, na baki haƙuri, ki yi haƙuri. Bata ce komai ba, kin ji ni ko? I'm sorry. Na gaya miki na yi regretting duk abin da na ce din. Oke, ta ce da ƙyar, kin haƙura, kin yafe mini? Da gaske kike yi? In ta kuma cewa ba tare da ta ƙara furta komai ba. Please dan Allah ki dawo, Kamal ya tafi, ke ma kin tafi, ina cikin wani irin yanayi, ki dawo mana. Hammana ba za su taɓa yarda ba, me yasa, me na yi musu ne har haka? Ban sani ba ni ma. Shikenan, bari dukka na gama abubuwan da suke gabana, zan zo har nan ɗin sai mu yi magana na ji menene laifina. Oke, shikenan, na gaji, aiki yayi mini yawa kwanan nan, bana samun bacci isasshe. Ayya sannu, ka kwantar da hankalinka, kai komai yanda ya kamata, sai an jima. Oke, sai an jima. Suka ajiye wayar a tare, wani fresh Aryan ya ji akan sa kamar an janye masa wani abu mai nauyi da ya tokare shi. Ni ne kuwa? Ya tambayi kansa. Bai zata zai iya wannan doguwar maganar da ita har haka ba, sai gashi yau yayi, har yana jin kamar su dawwama a haka suna magana. Murmusawa ya tashi daga zaman ya tattare takardunsa sannan ya faɗa toilet don yin wanka. Yana wanka yana tunanin abin da ya faru shi kaɗai kawai sai ya yi murmushi. Ya gama ya fito ɗaure da tawul, ya shirya a tsanake cikin shigar ƙananan kaya. Ya saka baƙin takalmi sau ciki sannan ya ɗauki abin da zai ɗauka ya watsa su a cikin jakarsa. Sannan ya fito. A falo ya ajiye komai ya shiga kicin ya samarwa da kansa tea, ya dawo falo ya zauna yana sha yana kallon TV har zuwa lokacin da Habib ya ƙaraso. Ya miƙe da kwaf ɗin ya mai da shi kicin ya ɗauraye sannan ya fito yana jin sa. Saka yau kansa da a kullum yake yi masa nauyi, yau sai yake ji kamar an cire masa ciwon kan. An maye masa gurbi da wani irin yanayi na farin ciki mai tafiya haɗe da farin cikin zuciya. Tunda suka gama wayar take jinta a cikin wani irin yanayi wanda bata taɓa jin irinsa ba. Shi take ji a yau. Muryarsa mai cike da amo ta haddasar mata da wata iriyar kasala, cusa kanta ta yi a cikin filo tana murmushi ƙasa-ƙasa. A haka Dada ta shigo ta same ta. Tashi ta yi zaune ta danƙwashe ƙafafuwanta tana kallon ta. Na zata bacci kike yi ai da na ji ki shiru. A'a, waya nake yi. Oke, yanzu maman ku Maimunatu ta kira ni da wani labari. Gaban Raihana ne ya faɗi cike da tsoro ta ce wani abu ne ya faru kuma? Girgiza kai Dada ta yi tare da cewa babu komai sai alkhairi, wai Muhammadu ne ya same ta da maganar ki. Ni kuma Dada, akwai wata a ɗakin ne da muke magana da ita bayan ke? Ki ji min shiririta, Dada ta faɗa. To ai Dada maganar ce na ji ta bambara kwai, kin ci gidanku na ce. A ce ana son ki ce kin ji magana bambara kwai, ni dai gaskiya Dada bana son shi. Tafa hannu ta hauyi da sallalami, menene laifin shi Raihanatu, menene aibinsa, yaro saurayi kyakkyawan gaske mai jini a jika. Gashi dan dangi gashi kuma dan uwanki, me kike neman haka? Allah ni da san shi ne kawai bana yi, san ƴan uwantaka nake masa. Turƙa shi, haka zaki mana Raihana, har ina murna na sanar da yayanki, su ma kuma murna suke ga su can a falo. Allah ni dai da bana san shi, Allah ko to wa kike so faɗa mini shi sai na ji ai. Ni babu wanda nake so, kin ci gidanku, ko aljanin naki ne, ko aljanu ne da ke ne ni jikar mutum huɗu ban sani ba. Ba fa komai Dada, na zata zaki fuskance ni, ni kawai bana son kowa ne zai zo kwanan nan wanda nake so, amma ban da hamman gidansa Amina. To ni dai babu ruwa naki yi tunani sosai sannan ki duba abin da zai faranta mana rai, idan kuwa akwai wanda kike so ne sai ki faɗa mana, ni zan wuce miki gaba. Amma idan har babu fato babu ruwana. Shikenan zan faɗa miki shi, amma yanzu ki hana su hamma maganar nan. To yanzu sai su ɗauka su faɗa wa Abi ai kin sani dai. Ki dai yi ƙoƙarin bashi dama ku fahimci juna. To da zan bashi dama yau, haka nake son ji. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Sai ta miƙe. Bari na same su na ce musu su bar wannan maganar sanda kuka daidaita da kanku tukunna, amma dai za a bashi damar zuwa wajenki, idan Allah ya yi za a yi da shi, to idan kuma Allah bai yi ba shikenan. Okay, Trump ta ce ba dan tana son a sake yin maganar ba, dan so take a bar maganar hakan nan, shi yasa ta amsa mata da yadda take so. Tana fita ta kulle ƙofar ta koma ta kwanta rigingine tana kallon saman ɗakin. Daga can ɓangaren hankalin Muhammad duk ya tashi. Gashi ta duba message ɗinsa amma babu amsa, gashi yayi ta kiranta ɗazun yana jin number busy. Duk sai ya kasa natsuwa ya je ya sanar da Adda Maimuna, shine ita kuma ta kira da dan ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba da jin labarin. Dan dama tana ta fargabar wadda Muhammad din zai ɗauko, sai gashi ta kwana gidan sauƙi ma. A tsawon sati biyun nan Aryan bai zauna ba, shine daga nan yayi can har ya samu ya kammala duk processing na tafiyar daɗin, sannan ya tabbatar duk wasu hujjojin da za su gabatar a kotu yana hannu. Sau ɗaya suka yi waya da Malam Hassan yana ƙara roƙarsa, ya kuma amsa masa da za su zo insha Allahu. Yana tsaye a gaban tebul ɗinsa bayan ya gama tattara hannun rigarsa zuwa sama yana jiran shigowar Zainab kafin ya shiga ya ɗauro alwala. Ganin lokacin sallah yayi. Nokin ta fara yi ya bata izinin shigowa, ta shigo ta gaishe ta sannan ta ajiye takardun a saman tebul ɗin ta saci kallonsa ta gefen ido tana jin wani shauƙin soyayyarsa na sake kama ta.
Komai ya cika, babu wata matsala? Eh sir, babu. Okay, good, sannu da ƙoƙari. Thank you, sir. Akwai abin da kake buƙata ne? No, babu. Sallah zan yi kawai na fita. In zan fita inda zan je. Zaki iya tafiya, na gode. Okay, Allah ya ba da sa'a. Amin, ya ce ya shige toilet ɗin bayan ya tabbatar ta fita ta rufe masa ƙofar. Alwalayi ya fito ya samu ɗan ƙaramin tawul ya goge hannunsa da fuskarsa, sannan ya maida hannunsa ya saka link ɗin ya kashe komai ya fito riƙe da wayarsa. A reception ɗin ya tsaya ya ɗan duba abin da zai duba, sannan ya leka office ɗin sa Abdulkarim ya tarar da su suna aiki, ya kalli empty desk ɗinta ya kaɗa kansa ya fito ya fice gaba ɗaya daga cikin harabar wajen. Adam na zaune a ofis ɗinsa, shi ma ya hango fitowar Aryan ɗin, waya ya ɗauka ya kira ya sanar da su ya fito yanzu, sannan ya kashe. Tun da ya ɗaura ɗamarar ganin bayan sa, to shi ma zai yi nasa ƙoƙarin wajen ganin bayan Aryan ɗin ya kuma taimaki mahaifiyarsa da ya kasa tunanin abin da ya kamata ya taimaka mata da shi ɗin. Sai da ya sami kira jiya akan maganar sannan ya zaburo ya kuma ƙudiri aniyar sai ya hana shi aiwatar da komai da yake da niyyar yi. Driving yake yi hankalinsa kwance, hankalinsa na kan titin, gaba ɗaya zuciyarsa ta lula zuwa kundin tunanin har bai san abin ana bin sa a baya ba. Wayarsa da ke a silent sanda yana aiki ya maida ita haka. Shaf ya manta bai cire ta ba, tana faman ringing a gefensa amma bai ji ba. Ya manta shaf ya shiga wani shauki akan abin da yake yi din har ya kusa karasawa asibitin. Sai ya tuna da wata allura da ya kamata ya siya ya manta, gashi an ce masa ya je ya yi duk yanda za a iya samo ta. Sun ma kwatanta masa inda zai je ya samo allura. Yana daidai wani U-turn ya tuna, sai kawai ya juya motar ya koma. Juyawar suka yi suka ci gaba da binsa cikin dabara. Sai da ya isa can inda aka kwatanta masa ɗin nan sannan ya ɗauki wayar. Ganin tarin miss call ɗin Habib ya sa shi shan jinin jikinsa. Ya waiga bayansa da sauri amma bai ga kowa ba. Da sauri ya shiga cikin wurin da ya zo siyan maganin sannan ya danna kiran Habib ɗin. Kana ji na? Ka jira mu a cikin wajen da ka shiga. Kar ka fito ko ina please. Suna biye da kai tun daga kamfani. Allah ya rufe asiri baka shiga wata hanya da babu mutane sosai ba. Su waye su? Idan na zo za mu yi magana. Oga Kamal ya ce please kar ka fita. Zai mana waya mu iya ta yadda za mu yi tracking naka. Yanzu ma dan ka ɗauki wayar ne da shi yasa har muka ga location ɗinka. Okay, sai kun zo to. Ya katse wayar ya shiga ciki ya nufi ɓangaren magungunan yana dubawa. Biyo shi suka yi ciki. Biyu suka zauna a mota kamar masu siyan wani abu, haka suka yi tai suna dubawa har suka kawo setin da yake, suna kallonsa suna kula da yanayinsa. Sai ya lura da yadda suke bibiyarsa a cikin wajen. Glass ɗin da ya ciro a aljihunsa ya saka mai ɗauke da kyamara da Kamal ya bashi ya yi amfani wajen ɗaukar duk wani abu da yake da buƙatar ɗauka da abin da yake faruwa, duk da ba komai ba ne ba, amma yayi sa'ar samun hoton fuskar ɗaya daga cikinsu. Cikin casual dress Habib suka shigo su ma wajen su uku. Kunnensa makale da Bluetooth ya taɓa ya ce, kana ina? Ina wajen pharmacy, ina tunanin sun shigo ciki. Okay, ka shiga wani ɗan corridor haka mu gani. Okay, ya ce ya juya ya hangi wani ɗan dogon corridor ya nufi wajen ya shiga. Suna ganin ya shiga wajen suka rufa masa baya. A daidai lokacin su Habib su ma sun shigo. Su biyu suka yi wajen da Aryan ɗin yake, ɗaya kuma ya tafi wajen reception ɗin. Ya nemo office ɗin manaja ya nuna masa. Suna shiga lungun su Habib suka dirar musu suka yi arresting ɗinsu a take. Tare wanda ya shiga wajen manaja suka fito bayan ya yi masa bayanin abin da ya kawo su wajen. Godiya manaja ya yi musu suka fito har wajen da motar su take. Suka tura su a ciki sannan Habib ya miƙa wa Aryan wata 'yar ƙaramar na'ura ya shiga motar. Tsaye kawai Aryan ya yi cike da mamakin abin da ya faru a yanzu yanzu, wato akwai mutanen da za su iya goyon bayan duk zaluncin da Hajiya Zinat ta yi kenan har su yi ƙoƙarin taimaka mata ta ƙarfi da aljihunsu. Mutum ɗaya ya rage DSS su kama, shine Sanata Mandawari. Shi kuma tun kama Hajiya Zinat ya bi dare ya fice daga ƙasar, amma suna dakon dawowarsa, wanda tabbas akwai saka hannunsa a harin nan da aka kai wa Aryan din. Kuma shine mutumin da yake taimakawa Hajiya Zinat din, wanda suke da alaka mai ƙarfi da juna, tunda shine yayi shari'ar Abi kuma shine ya tabbatar da an tura shi prison. Ranar zaman halartar kotu, kotun ta cika makil fiye da zaman farko. Adam na gaba don da wuri ya iso kotun, dan tun kafin a buɗe ma ya iso ya zauna a mota, duk abin duniya ya yi masa zafi. Tunda aka kama yaran nan da suka tura su tare Aryan yake cikin zulumi, duk da kama su ba shi da direct alaka da shi sai na wanda suka tura shi, amma kuma idan har suka shiga hannu to fa shi ma bincike zai iya zuwa ta kansa, duk da ba lallai nasa yayi wani tasiri ba saboda su ɗin manyan masu aikata laifi ne a ƙasar kuma suna da ɗaurin ƙafa, shi yasa a sau da yawan lokuta Hajiya Zinat ɗin take haɗa hanyarta da su. Wannan karan ne dai aka mamaye ta bayan ta gama sakankan cewa ita ce da nasara domin ta samu duk wata hujja ta sa a hannunta, amma bata taɓa tunanin za a kama ta a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin ba. Shigowar shugaban ne ya saka wurin ɗaya ɗauki shiru daidai lokacin da aka shigo da Hajiya Zinat da ta saka gefen mayafinta ta rufe rabin fuskarta. Aryan na zaune tsakanin manyan lawyers tare da barista Barista Awes da yake gefen su shi ya fara miƙewa ya gabatar da kansa da kotu, sannan lauyan da yake kare Hajiya Zinat din shi ma ya miƙe ya gabatar da kansa, sannan su Aryan da Barista Hakim da Barista Fatima suka gabatar da kansu. Cikin shari'ar aka shiga kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Shugaban shari'ar ne ya sake karanto tarin laifukan da ake tuhumar Hajiya Zinat din da su, wanda suka hada da zargin salwantar da rayuwar Hajiya Khadija Muqaddas, Hajiya Aisha Matawalle, satar yaro jariri Ahmad tun yana zanin goyo, sannan ta yi yunkurin kashe mijinta Alhaji Muqaddas wanda yake kwance a asibitin yanzu haka, da kuma sauran laifuka. Barista Awes ne ya sake miƙewa ya isa wajen da take tsaye saboda yana da buƙatar ta amsa masa wasu tambayoyi. Sannan Hajiya Zinat, akwai wasu 'yan tambayoyi ba masu yawa ba da nake so ki amsa mini su. Idanta akan Aryan da yake zaune daidai setinta yana facing ɗinta don shi kaɗai kawai take gani a wajen. Kina ji na? Da farko dai kotu za ta so sanin alaƙar ki da wannan mutanen, Aisha da kuma Hajiya Khadija. Ƙawayena ne da muke tare tun muna makaranta. Wani abu na rashin jituwa ya taɓa faruwa a tsakaninku ko sun yi miki wani abu da ya ɓata miki rai har kika ji bari ki salwantar da rayuwarsu? Objection, my lord. Barista Sule ya ce yana miƙewa tsaye. Bai kamata Barista Awes ya dinga jingina mata alamar kisa kai tsaye ba, tunda har yanzu zargi ne ba a tabbatar da gaskiya ba. Barista Awes, a kiyaye. Okay, my lord. Kuma Barista Sule ya zauna yana haɗe hannayensa. Muna son sanin me ya faru ranar 7 ga watan Oktoba da daddare wajen asuba a lokacin da aka samu gawar Hajiya Khadija a kwance a cikin jini. Ban san komai a kai ba, kamar yadda aka samu gawar ta nima haka na ganta. Abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 5 na asuba, an samu gawar Hajiya Khadija a kwance a cikin jini, wanda Barista Nasir Matawalle ya samu gawar tata bayan ta tura masa wani sako da misalin ƙarfe 2 dare, inda bai tashi samun saƙon ba sai da asuba, saboda ko a lokacin da ta tura masa saƙon dare yayi. Ga abin da saƙon ya kunsa. Ya mai girma mai shari'a, ya miƙa wa ɗaya daga cikin na zaune gaban wajen, sannan shi kuma ya miƙa mata. Ta karɓa ta gani, sannan ta ajiye a gefenta. Kotu na sauraron ka, Barista Awes. Bayan Hajiya Khadija ta kama Hajiya Zinat da abokin aikin nata, sai ta yi yunkurin ɗaukar su a hoto. A lokacin ne suka lura da ita, sannan suka biyo ta har cikin ɗaki suka kashe ta. Objection, my lord. Ya za a yi Barista Awes ya ringa jingina mata laifin kisa kai tsaye? Hakan ya yi muni sosai. Ina roƙon da ya janye kalamansa ya kuma tausasa lafazansa. Ko kana da shaidar abin da ka faɗa, barista? Ta ce tana kallonsa. Kwarai da gaske ina da shaidu guda biyu. Na farko shine ɗan marigayiya Hajiya Khadija, wanda duk da ƙarancin shekarunsa a lokacin yana iya tuna abin da ya faru a kansa. Na biyu kuma shine shaidar da aka samu a cikin CCTV kyamara ɗin da ke hanyar shiga ɗakin marigayiyar, wanda ya ɗauki hoton Hajiya Zinat da abokin harkanta, wanda ba mu iya ganin fuskarsa ba a lokacin da suke shiga cikin ɗakin. Wanda tana buƙatar ganin shaidun nan a gabanta. Aryan ne ya miƙe tsaye isa gaban wajen ya sake yin gaisuwa, sannan ya gabatar da kansa a matsayin shaida, duk wanda ba lallai shaidar tasa ta yi tasiri ba sosai duba da ƙarancin shekarun da yake da shi a lokacin da kuma kasancewarsa cikin lauyan masu ƙara. Yana maganar ƙirjinsa yana harbawa sosai saboda yadda a lokacin da ya tuno memory ɗin da yake shiga, saboda a duk lokacin da ya tuno wannan memory ɗin yake shiga tashin hankali. Da ƙyar ya ƙarasa maganar ya koma wajen zaman sa ya zauna dafa da ƙirjinsa. Ruwa Barista Hakim ya bashi ya sha, sannan ya ɗan samu daidaituwa. Shiru ne na ɗan wasu sakanni ya bayyana bayan komawa wajen zaman Aryan ɗin, sannan aka ci gaba da sauraron ƙarar. Sosai Barista Awes ya yi ƙoƙari wajen ba da hujjoji ƙwarara kafin ya gangaro laifi na biyu wanda yake akan batan Ahmad ne. Hankalin Aryan gaba ɗaya yana ga ƙofar shigowa, yana duba lokaci zuwa lokaci, yana kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Fatan shi shine Allah ya sa su ƙaraso a daidai lokacin da ake da buƙatar su. Ta ƙofar da ke can gefe Barista Nasir Matawalle suka shigo tare da Lamido, sun samu delay na jirgin su na abin shine abin da yasa suka makara. Wanda suka samu suka zauna a nutse aka ci gaba da shari'ar. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.